Ar-Rahman da Ar-Rahim. Idan an hada gaba ɗaya sai a ce basmala. Saboda me aka ce mata basmala? Shin idan na ce wane ya karanta basmala, me nake nufi? Ina nufin ya ce bismillahi kadai, ko ina nufin ya ce Bismillahir rahmanir rahim? Me nake nufi, na farko ko na biyu? A ka'idar larabci, duk abin da aka kira shi akan wazanin fa'alala kuma ya kasance an yi intiza'in waɗansu haruffa ne daga kalmomi guda biyu, to yana gaskatuwa kan wannan kalmomin guda biyu kadai. Basmala kamar hauqala, kaga daga la haula wala quwwata. Hauqala kaga haudin daga la haula, ta din daga me? Quwwa wala quwwa, kaga an ciro daga kalmomi guda biyu. Basmala daga bismi da kuma Allah, lafzul jalala, amma baya kafar ar-rahman ar-rahim illa tagliba, sai mutum ya dogon tawili ko fassara. An fahimta ku? To sai Allah ce
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Lafazin alhamdu yana nufin yabo, kyakkyawan yabo ya tabbata lillahi ga Allah ta'ala, rabbil alamin, ubangijin halittu. Wato da alhamdu da ashkuru akwai bambanci tsakaninsu. Wani yakan tsara wani ma'ana a cikinsu ta fuskar ina ya dosa, domin lafazin alhamdu yana nufin yabo da godiya ga Allah bisa ga abin da ya yi wa bawa na ni'ima ko abin da ya jarrabe shi da shi na bala'i. Allah ya baka dukiya, ya baka koshin lafiya, ya baka mulki, ya baka ƴaƴa, alhamdulillah. Ya ɗora maka ciwon kai, zazzaɓi, basassara, kamajika, laulayi, matsala kada tattalin arzikin ƙasa, alhamdulillah. Wato kaga shi alhamdu shine yaba wa Allah domin cancantar sana'a yaba masa din. To kuma yana cancantar a yaba masa ne saboda abin da yake da shi na kyawawan sunaye da kuma mafi kamalar sufofi. Allahu la ilaha illa huwa lahul asma'ul husna. Saboda abin da yake da shi na wannan sai ake yaban shi, sawa'in ya yi maka wani abu ko bai maka ba, ya yi maka ni'ima ko ya jarrabe ka, domin kowanne akwai hikima a cikin al'amuran Ubangiji ta'ala. Babu sharri idan ya baka dukiya, ba sharri bace. In ya haɗa ka da talauci, ba sharri ba ne ba. Ila ya zama sharri kai a karan kanka dan ka talauce, amma shi tunda akwai hikima a wurinsa abin bai zama sharri ba daga wajensa subhanahu wa ta'ala. An gane ko? Da haka lafazin alhamdu na nufin yabo, godiya ga Allah bisa ga kowane irin hali bawa yake ci. Amma lafazin ashkur kuma yana nufin godewa kaɗai wajen ni'ima. Ina fata an fahimta. To amma alhamdu ana yin sa ne da harshe kaɗai, sanadiyar yin sa ko ni'ima ko mai jarraba. Ashkuru fa ba da harshe kaɗai ake yin sa ba, ana yin sa da zuci, ana yin sa da harshe, ana yin sa da gabbai. An fahimta ko? Amma sababin da yasa ake yin ashkuru shine in ya maka ni'ima kaɗai. Da idan ya jarrabe ka baka cewa ashkuru, sai ka ce alhamdu. An fahimta ko? Ya jarrabe ka da talauci, ba za ka ce ashkuruka ya rabbi ala hadhihi al-musiba ba, a cewa ashkuru sai in ya kasance ni'ima ce. Amma alhamdu ana faɗa wajen ni'ima da kome kishiyarta. Sababin da yasa ake yin alhamdu shine aka ce kawai cancantar sa cewa shi yana da sufofi na kamala. Sababin da yake sa ake yin ashkuru kuma kasancewar a yayi maka ni'ima. To amma ana yin alhamdu kadai da harshe, amma ashkuru ana yin sa da zuci, ana yin sa da harshe, ana yin sa da gabbai. Cikin wanne yafi wani faɗin ma'ana kenan? Wanne yafi wani faɗin ma'ana? Idan mun kalli tanan fuskar wannan yafi wannan faɗin ma'ana, idan mun kalli tanan ɓangaren wannan yafi wannan faɗin ma'ana. Ta fuskar abin da ake yin godiyar da shi, wanne yafi faɗin ma'ana? A shukuru, saboda ana yin sa da zuci, ana yin sa da harshe, ana yin sa da me? Gabbai. Ta fuskar abin da ta fuskar godiyar, me yasa ake yin godiyar?
Shin ana yi ne kadai dan ni'ima ko kuma ba dan ko kuma har dan jarraba? Wanne yafi faɗin ma'ana ta wannan fuskar? Alhamdu ya fi faɗin ma'ana. Wato mun ɗauki wannan alhamdu ya fi faɗin ma'ana, mun ɗauki wannan ashkur ya fi faɗin ma'ana. Ina fata an fahimta. To kuma ta ko ina sai muga cewa lalle lafazin alhamdu wato ba ƙaramin ma'ana ya kwasa ba, dan saboda me shi ta'alluqin da yasa ake masa alhamdu din dan cancantar sa, saboda abin da yake da sunan kyawawan sunaye mafiya kyau da kuma siffofi na kamala. Shi yasa sai alhamdu din ta yi tawa mai tawa a cikin alqur'ani, aka buɗe surori da ita kuma aka rufe waɗansu surori da ita, sai ya kasance lahu alhamdu fil ula wal akhirah, shine abin cancanta ko kuma yadda ya cancanta a yaba masa a farko, sai ya cancanta kuma a yaba masa a ƙarshe. Ya buɗe alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja, alhamdulillahi fatir as-samawati wal ardi ja'il al-mala'ikati rusulan uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba' yazidu fil khalqi ma yasha. Sannan kuma ya ce wa qila alhamdulillahi rabbil alamin ƙarshen suratul zumar. Kaga an buɗe da shi kuma an rufe da shi. Shi yasa sai ya dunkule ce wa lahu alhamdu fil ula wal akhirah wa lahu al-hukmu wa ilayhi turja'un. Alhamdulillah, dukkan yabo ya tabbata ga Allah madaukakin sarki, rabbil alamin, ubangijin halittu. Lafazin rabbu yana nuna al'amura guda uku: al-khalqu wal mulku wat tadbir. Wato shine mahalicci, kuma shine mai mulki, kuma shi ke gudanar da al'amuran bayan sa din ba tare da taimakon wani ba. Da haka sai ya zama rabbul alamin, ubangijin halittu gaba ɗaya. Ba wanda ya tarayya da Allah wajen halittan bayansa, shi kadai ya halitta su. Sannan Allah ne mamallakin bayi din, ba mai mallakar wani abu cikin sama ko kasa sai Allah madaukakin sarki. Qul lil ladzina za'amtum min dunillahi la yamlikuna mithqala dharratin fis samawati wala fil ard وما لهم فيهما من شرك وما له منهم من ظهير ولا تنفع الشفاعة عنده إلا لمن أذن له حتى إذا فزع عن قلوبهم قالوا ماذا قال ربكم قالوا الحق وهو العلي الكبير. Sannan kuma shine wanda yake yudabbir al'amra, ya kawo dare, ya kawo rana, ya kawo sanyi, ya kawo zafi, ya canza yanayi, duk wannan tadbir ke da shi kadai ke. Da haka sai zanto rabbul alamin. Banda Allah ba wanda yake wa duniya wannan gata din, halittarta, mallakarta da kuma gudanar da al'amuranta bisa ga tsari ba tare da an samu cikas tsakanin abin da yake faruwa da sama ko abin da yake faruwa a ƙasa ba, ko abin da yake faruwa cikin dare ko abin da yake faruwa cikin rana ba, wanda ke nuna girman ikon Allah. Ar-Rahman Ar-Rahim ma'anarsa ta riga ta gabata cikin basmala. Maliki yawmiddin, ko ka ce maliki ko ka ce maliki, dukkan su kira'a guda biyu ta tabbata, ko ce kira'a ce mutawatira. Imam Shafi'i ya ce wa maliki wa yawmiddin rawihi nasir, wato da Imam al-Kisa'i da Imam Asim ibn Abu Nujud al-Kufi su ne suka karanta maliki yawmiddin bi isbat al-alif. Baqiyat al-qurra suka ce maliki yawmiddin bi hazf al-alif, wato mamallakin ranar sakamako, domin addin ana nufin aljaza, sakamako, kamar da Imam al-Bukhari ya ruwaito asar daga Ma'mar, wato addini nufin aljaza, har ya ƙara cewa kama tadinu tudanu, wato irin yadda kai haka za a yi maka sakamako. In kai kyakkyawan aiki a maka kyakkyawan sakamako, in kai mummunan aiki a maka mummunan sakamako. Allah ya tsare. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, gare ka kaɗai muke bauta ya Allah, gare ka kaɗai muke neman taimako. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wato an gabatar da mafu'ulan bihi mansub shine iyyaka akan fi'ili din wanda shine na'budu. Wato abin da wannan ke nunawa bauta haƙƙin Allah ne shi kaɗai, wani baya tarayya da Allah cikin sa. Kamar yadda neman taimako cikin abin da ba mai iya yin sa sai Allah, haƙƙin Allah ne shi kaɗai, wani baya tarayya da Allah cikin wannan. Shi yasa aka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim, ka shiryar da mu as-siratal mustaqim, tafarki wanda yake madaidaici. Siratal ladzina an'amta alaihim, tafarkin waɗanda kai ni'ima a gare su, ghairil maghdubi alaihim, ba waɗanda kai fushi a gare su ba, wala dallin, ba kuma tafarkin batattu ba. Ya tabbata cikin Musnad na Imam Ahmad bin Hanbal cewa al-maghdubi alaihim su ne yahudu, ad-dallin kuma su ne nasara. Wato muna neman tafarki na waɗanda kai wa ni'ima, ba tafarkin waɗanda kai fushi da su ba, ba tafarkin waɗanda suke batattu ba. Batattu Kirista, a waɗanda aka yi fushi a gare su kuma Yahudu. To dan me suka sami siffa ta an yi fushi da su? Su kuma waɗancan dan me suka samu siffa ta cewa su batattu ne? Su Yahudu abin da ya sa Ubangiji ta Allah ya fushi da su, wato suna da sani amma ba sa aiki da sanin su. Sun san gaskiya amma ba sa aiki da ita.
Domin manzon Allah da ya zo kafin ya zo sun fi kowa sanin sa. Allazina atainahum alkitaba ya'rifunahu